Sheikh Dr. Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani ya rubuta, wanda mun sa shi a maimakon ko kuma kafin mu mallaki littafin Iqtida Sirat al-Mustaqim, hatta la nansa. Yau za mu tashi a darasi na bakwai, haka ne? Ranar 16 ko ga watan 8 shekara 1423, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 10 shekara 2002 a watan miladiya ko watan Turawa. Muna cikin addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, yin addu'a bayan tahiya ta biyu kafin sallama. Mun ɗauki addu'a ta farko, ita ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnati masihid Dajjal. Addu'a ta biyu ita ma mai kama da ta farkon ne. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah, ni ina neman tsarinka, ka tsare ni min azabil qabri, daga azabar kabari. Mun yi magana akan azabar kabari a darasin da ya wuce. A cikin azabar wanda kusan ba wanda zai tsira shine matsin da kabari zai wa mutane. Inna lil qabri damma law naja minha ahadun lanaja Sa'ad bin Mu'ad. Saboda haka akwai matsin da kabari ke wa mutum, sannan kuma akwai duhu, akwai azaba ga wanda ya cancanta a wannan azabar. Allah ya tsare mu. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal, ya Allah, kuma ina neman tsarinka daga fitinar almasihid Dajjal. Mun ambaci me yasa aka kira Dajjal da almasih. Wasu suka ce don an shafe idonsa ɗayan, ba yi da ido ɗaya, a shafe yake. Wasu malaman suka ce almasih an kira shi da wannan sabida barna da zai yi, zai cika ƙasa da barna, ko ina zai yawo a cikin duniya banda Makka da Madina. Saboda haka aka kira shi. Muna da masihai guda biyu kenan, akwai masihul huda, akwai masihul dalal. Masihul huda shine Annabi Isa alaihi salam, masihul dalal kuma shine ad-dajjal al-mal'un. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, ya Allah, ni ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da mutuwa. Fitinar rayuwa ita ce fitinar da za ta addabi mutum ya zama baya da daman bautawa Allah, kullum a fitine yake, bai sanin ina gaskiya take, kullum a rikice yake, baya da sani game da mahaliccinsa, baya da sani cikin addininsa, rayuwarsa ta duniya ma kullum a rikice yake, hankali ba kwanciya yake ba. Sannan fitinar mutuwa ita ce yayin da mutum ya zo mutuwa a fitine shi, shaidan ya dinga gitto masa yana cewa ka mutu akan yahudanci, ka mutu akan nasaranci. Sai ga mutum wani ma a rashin lafiya garin neman magani sai ya zo ya yi shirka, ya yi wa Allah tarayya, ya mutu kuma akan shirka din. Kaga duk wannan fitinar mutuwa ce. Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami, ya Allah, ni ina neman tsarinka daga zunubi. Al-ma'tham shine al-ithm, daga duk wani abin da zai jawo ni zuwa zunubi, Allah ina neman tsarinka. Wal maghrami, da kuma bashi, Allah ka tsare ni daga cin bashi. Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisin kamar yadda ya tabbata a cikin sahihi na al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Tana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me yasa kana yawaita neman tsari daga ma'tham wal maghram, kana neman tsari daga bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ci bashi sai yayi ƙarya, ya yi alkawari ya saba, kuma yayi magana yayi ƙarya. Wannan shine abin da yake tare da cin bashi. Zan kawo lokaci kaza, lokacin yayi baka kawo ba, ka samu kuɗin ka ce ƙarshen wata zan biya, kafin ƙarshen watan wata buƙata ta bullo ma, ka karɓi kuɗin, sai ka ce kai bari in yi wannan, in na samu zan biya. Sai ka je ka ce ai an yi bauta ba sunanka, ko kuma wata magana dai da mai kama da haka. Saboda haka yawancin bashi musiba ce, Allah ya tsare mu. Wannan kenan. Addu'a ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan hadisin Abdullahi ne dan Amru dan As radiyallahu anhuma ya rawaito daga Abi Bakar Siddiq. Riwayatu sahabi an sahabi kenan, sahabi ya karbo daga sahabi. Abubakar ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi wata addu'a da zai dinga yi a cikin sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi ya dinga cewa Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah ni bawa ne mai zaluntan kaina, na zalunci kaina, zulman kathira, zalunta mai yawa.
Wala yaghfiru dhunuba illa anta, kuma lalle babu wanda zai gafarta zunubi in ba kai ba ya Allah. Anan Allah yana so mutum ya dinga yin itirafin zunubinsa. Wannan shine itirafi wanda zai yi amfani. Ya Allah, ni bawa ne mai zunubi. Ka faɗi haka, Allah yana so. Na tabbatar wa kaina na yi laifi, amma ba wai a yanzu ka yi inkari ba, ka dinga musu, ka dinga musu, har sai ka mutu ka tashi ka ga sakayya, sannan ka ce, eh ya Allah, na tabbatar wa kaina. Fa atarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'iri. Kaga bayan sun shiga wuta ne sannan suka itirafin, eh, mun yi laifi. A duniya in an ce ku daina barna, sai su ce ai ba komai muke ba, ma nuridu illa al-istilaha, illa al-islaha, ma uridu illa al-islaha, ai ba abin da nake yi sai gyara. Kamar yadda Fir'auna ke cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Fir'auna fa ya ce wai ai ba inda nake kai ku sai tafarkin shari'a. Allah madaukake ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Wala yaghfiru dhunuba, ya Allah, lalle ba wanda zai kankare zunubi illa anta, sai kai. Faghfir li, ka gafarta min, maghfiratan min indika, wata gafara daga gare ka. Kaga gafara an yi idafanta ga Allah, gafara ce mai girma. Saboda haka gafaran da wato ba zai bar ƙananan zunubai ba, balle kuma manyan. Warhamni, ya Allah ka ji kaina, innaka antal ghafuru, lalle kai Allah kai ne mai yawan gafara, arrahimu, kai ne mai jin kai ga bayinka mu'minai. Wannan hadisin ruwaya ce daga Imam Al-Bukhari wa Muslim rahimahumallah. Mutum zai yi wannan addu'a sawa'un a cikin sajada ma za ka yi, akwai ruwaya da ta zo haka, ko a cikin tahiya, bayan ka yi tahiya, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi tsari daga musibin nan guda huɗu, sai ka karanta wannan kafin ka je ƙarshe. Hadisin mu na gaba kuma, Allahumma ighfir li ma qaddamtu. Wannan hadisin a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutum ya sa wannan addu'ar ta zama ita ce ƙarshen abin da mutum zai faɗa kafin ya yi sallama. Bayan duk addu'o'in ka gama, sai ka ƙarfe da wannan hadisin Ali ne radiyallahu anhu. Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min abin da na riga na aikata, zunubin da na aikata su Allah ka gafarta min. Wa ma akhartu, da abin da na jinkirta, na yunkura ban samu na aikata ba, shi ma dai ka gafarta min. Wa ma asrartu, da abin da na aikata a ɓoye. Asrartu yana ɗaukan fuska biyu: ka ɓoye a zuciyarka, gabanka ba su aikata ba, wannan ma asiri ne, kamar girman kai, kamar hassada, wannan duka abu ne wanda zai kasance a zuciya. Sannan kuma wa ma a'lantu, da abin da na bayyana, gabbai na suka aikata ko harshe na ya furta. Zai yi wa ma asrartu, abin da na ɓoye, na aikata ba tare da mutane sun ganni ba, ka je ka saba wa Allah, ba wanda ya sani sai Allah ɗin. Wa ma a'lantu, abin da na bayyana kuma na aikata cikin mutane, har mutane sun ga cewa na yi laifi. Yanzu wanda ya sha giya, ai kowa zai san cewa ya sha giya matuƙar ya shiga cikin mutane. Ko ɓarawo da ya yi sata, an gan shi gashi nan ya yi sata yana gudu, ka gani? Saboda haka ana ganin abubuwan da yake yi. Na'am. Wama a'lantu wama asraf, da kuma abin da na yi na barna. Al israf shine barna. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wa kulu washrabu kenan. Saboda haka Allah bai ya son barna. Abin da na yi barna, sawa'un wajen ci ne, wajen sha ne, wajen tufafi, ta kowace hanya mutum zai iya aikata abin da zai zama barna. Wajen tufafi, ka yi ɗinkin da ba za ka iya sa su ba. Mutum ya yi ɗinki sai 100 ko 200, wani ɗinkin ma ka manta da shi, baka zo ka sa shi ba. Ko kuma wajen abinci, mutum ya ci abinci, ya gina abin nan, ya tara abinci, misali kala biyar, kala shidda, ka ɗauki loma ɗaya a nan, loma biyu a nan, loma uku a nan, shikenan ka koshi. Saura kuma me? A ji a zuba a kundin shara, ka yi barna. Saboda haka ana son mutum ya yi tsaka-tsaki cikin al'amuransa, banda wato yin barna ta kowace irin hanya. Wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, da kuma dukkan abin da kai Allah ka sani gami da ni. Wannan ka barwa Allah sanin kenan, domin zai yi ka aikata wani zunubin a farko farkon balaganka zuwa yanzu kusan ka manta, in ka kai shekaru 30, 40. Allah ko bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya, a rubuce ke. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. An riga an rubuta, amma kai ka manta. Allah bai manta ba, saboda haka ka jingina masa sanin abin da ka aikata. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dukkan abin da ka san shi gami da ni, ya Allah ka gafarta min su. Kaga wannan yana daga cikin jawami'ul kalim allati utiha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kalmomi Masu tarin ma'ana amma takaitattu. In ka ce zaka fayyace wa ma anta alamu bihi minni, kaga zai ɗauki abu da yawa. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Antal muqaddim, kai ne magabaci, kai ne farko. Wa antal muakhir, kai ne mai wato wanda yake na ƙarshe. Bayan Allah ba komai, shine farko, shine ƙarshe. Kamar yadda ya ce huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine farko qabla khalqil khalaiq, kana Allah qabla kulli shay. Ƙarshe kuma kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram. Dukkan halittu za su ƙare. Saboda haka Allah shine farko, shine ƙarshe. La ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya da zan bautawa illa anta, sai kai ya Allah. Wannan hadisin ruwaya ce daga Imam Muslim rahimahullah. Daga wannan kuma sai kai sallama. Addu'ar mu ta gaba, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan kaga a nan ya zo ya ce kafin kai sallama za ka yi su ko? Kafin sallama. Wasu malaman suna kawo a littattafansu, tunda a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, ya ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, ya ce ya Mu'az, wallahi inni la uhibbuk. Ya Mu'az, wallahi ni ina son ka. Annabin Allah ne yake son shi. Sai ya ce la tad'anna dubura kulli salatin, kada ka bari a ƙarshen kowace sallah ka dinga cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kenan kafin kai sallama zaka faɗa a nan yadda malamai littafin ya kawo. Wasu malamai kuma suna rubutawa akan cewa mutum zai faɗi wannan addu'ar bayan ya fita daga sallah, bayan sallama. Sabanin ya zo ne wajen kalmar dubur. In an ce dubur, huwa akhiru shay qad yakunu muttasilan bihi wa qad yakunu munfasilan anhu. Karshen abu shine dubur shay. In an ce duburin mutum shine me? Inda kake zama nan ne duburinka. Yana jikinka ko yana rabe da kai? Yana jikinka, amma ana kiransa dubur. Sannan kuma ana kiran dubur wannan tusabbihuna Allah dubura kulli salatin. Tasbihi na dubura salat ana yin a cikin sallah ne ko wajen sallah? Wajen sallah ya Sheikh. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Bayan sallah, bayan an fita daga sallah ake yi. Kaga an kira kuma nan wajen dubur sala. Saboda haka ne malamai suka yi dan saɓani akan wasu addu'o'in, wasu suna riskarwa wanda hadisi ya bayyana akan cewa eh zahiri ne a cikin sallah ba musu. Amma kamar wannan Allahumma inni ala dhikrik, in kana duba littattafan addu'o'i ko littattafan da suke magana akan sallah na hadisai, zaka ga wasu malaman suna kawo wannan addu'ar a cikin sallah kafin sallama kamar yadda wannan malami ya kawo, wasu kuma suna kawowa bayan kayi sallama. Duk ba wanda za a ce ya yi kuskure, wallahu alam. Allahumma a'inni ala dhikrik, ya Allah ka taimaka min ala dhikrika bisa ambatanka, ka bani taimako in zama mai yawan ambatanka, domin Allah yana son mu ambace shi ko? Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah yana son mu dinga ambatansa. Idan mutum ya ambaci Allah a cikin ransa, Allah zai ambaci cikin zatinsa. In ka ambace cikin mutane, Allah zai ambace ka cikin mala'in khairin minhu, jama'ar da sun fita haka. Kuma ba abin da yafi sauƙi a jikin mutum wajen aikin alkhairi kamar zikrullahi. Subhanallah, astaghfirullah, la ilaha illallah da'iman. Kamar yadda hadisin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yake cewa kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila arrahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne ga sunan suna da saukin faɗi. Kana jin yunwa zaka iya faɗi, kana jin bacci, kana gajiye, kana ƙoshe, duk zaka faɗa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga nauyi a cikin mizanin ran tashin kiyama. Kuma in ka faɗi subhanallahi alazim mi'ata marra fil yawm, kusan ba wanda zai kai ka sai dai wanda ya irin wannan aikin ko ya fi wannan. Saboda haka Allah yana son ambatansa, sai ka yi addu'a kana cewa Allahumma a'inni ala dhikrika, ya Allah ka taimaka min wajen ambatanka, wa shukrika, da kuma gode maka game da ni'imomi da kai min. Sai ka zamanto in Allah sa ka dace da an san addu'a a wannan lokacin, sai ka zama kana mai yawan ambatan Allah, kana halarta majalisun zikiri, majalisun ambatan Allah, karatun Qur'an, ilmi, sannan kuma kana godiya ga ni'imar da Allah ke maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In ka gode Allah zai kara ma. Duk abin da ka samu sai ka gode wa Allah. Musiba ta same ka, ka ce alhamdulillah.
Alkhairi ya zo, alhamdulillah, dama jarrabawa ce daga Allah ta ko ina na zuwa. Wa husni ibadatik, ya Allah ka taimaka min wajen kyautata ibadarka, in yi ibadarka kamar yadda ka nema, shine husni ibadatik, domin ba yadda kai kake gani ba ne. Shi yasa idan mutum yayi sallah zai yi addu'a ko istighfar thalatha marrat ko astaghfirullah astaghfirullah. Me yasa? Saboda akwai wasu abubuwa da za su kasance ga mutum a cikin sallarsa wadda ba Allah bai ya so, na kurakurai, na wani dogon tunani waje da sallah, duk wa'annan abubuwa suna faruwa. Saboda haka mutum ya dinga roƙon Allah, Allah ya bashi daman kyautata ibada. Kar mu zama muna ibada, muna sallah, muna azumi, muna wannan, mu zamanto kamar yadda wa'anda Allah yake magana akan su, allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wa'anda rayuwarsu, aikin su tun a duniya, aikin Allah ya riga rushe aikin, amma kuma su suna ganin kamar sun kyautata ibada. Kaga ba abin da yafi wannan asara. Kana ganin ko ma'aikaci ne, ka duba ka ce ka yi aiki tsawon wata, ƙarshe ana biyan albashi, ka je ka shiga layi, da aka buɗe baucha sai kaga ba sunanka, ya za ka ji a wannan lokacin? Kaga wannan mai yiwuwa in su suka yi kuskure za ka je su gyara su biya ka. In kai ne ka yi kuskuren da ba za a biya ka ba, kaga don gaba za ka gyara sai a biya ka. To amma na lahira fa, babu zancen ka ce bari in koma in gyara, bai yiwuwa. Saboda haka mutum ya yi addu'a kullum Allah ya bashi daman kyautata ibada. Ba za ka tsaya kuma akan addu'ar ka dai ba, duk lokacin da za ka yi ibadar ka nemi sanin ya aka ce in yi, yaya karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam take akan ibadar. Ba sai ka je ka yi ba, kamar yadda muke ganin aure. Kaga duk mutanen da suke aure ba wai don an karanta addini ba ne, kawai daɗin kansu ne. Ya zan zauna ba mace kullum ina zuwa, musamman yanzu da azumi ya kusa, za ku ga aure yayi kusa, wato aure suna yawaita. Goraye masu cin sahur, waɗanda ba sa samun sahur da sauransu, suna canza sheka zuwa su zama magidanta. Amma ba sanin hukuncin auren muka yi ba. Yawanci daga baya ne muke ji a wazuka hakan nan, mu ji cewa ashe ga haƙƙin mata akan miji, haƙƙin miji akan mata, ga menene, duk daga baya muke karantawa. Amma kuma ai mai Ahlari ya gama mana magana, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu nemi ilimin abin da za mu yi kafin mu yi. Wa husni ibadatik, Allah ka taimaka min wajen kyautata ibadarka. Wannan wasiya ce daga manzo sallallahu alaihi wasallam ga Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, kuma abin ba khususiya ce ta Mu'adh ba, li kulli ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi riwaya ce daga Abu Dawuda da al-Imam an-Nasa'i, kuma hadisin sahih ne kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ya ce hadisin sahih a cikin Sahih Sunan Abi Dawud rahimahumullah. Hadisin mu na gaba, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl. Wannan hadisin daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl, ya Allah ni ina neman tsarinka, ka tsare ni daga bukhl. Al-bukhl shine rowa ko? Mutum ya kame hannunsa ya zama bayya bayarwa, kansa ma wani bayya bayarwa, subhanallah. Yana rowa ga kansa, yana jin yunwa, yana da kuɗin da zai je ya ci mai daɗi, amma sai ya je ya sayi busasshen biredi sai ya haɗa da ruwa. Amma in kana yi ne don tawadu babu laifi. Misali kana da wadatan, amma kana yin irin wannan a wani lokaci don ka ɗanɗana wanda baya da shi ya yake ji, wannan babu laifi. Babu, ba hana ka yin haka ba, ka jarraba. Yanzu in mutum baya da kuɗi, misali ka cire ₦50, ka ce mutum baya da kuɗi, wannan ₦50 ɗin shi zai ci daga safiya har zuwa magariba, ya zai yi rayu? Kai kuma kana da dubbai, ka jarraba ba tare da ka cutar da kanka ba, ka ji ya yanayin rayuwar take. Amma mutum ya zama yana rowa ga kansa, yana rowa ga iyalinsa, yana rowa ga waɗanda ya kamata ya taimakawa. Kar mu manta da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke kwadaitarwa wajen al-infaq lil fuqara'i wal masakin wal yatama wal aramili. To kana neman tsari daga Allah, Allah ya kare ka daga zama marowaci, baka bayarwa sai dai a baka. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙirga abubuwan da Allah bai ya so mu aikata, sai ya ce wa man in wahatin, man in wahatin, kai ka hana kuma ka ce a baka. Wannan shine ba a so. Albukhl asara ce. Saboda haka mutum ba a ce ka ɗauki dukkan abin da kake da suka bayar ka zauna babu ba, ka yi da ihsani gwargwado gwargwado, gwargwadon kyautatawanka ga bayin Allah, gwargwadon yadda Allah zai kyautata maka. Kar mu manta da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin Illa wa malakani yanzilan. Babu wata rana sabuwa sai face mala'iku biyu suna sauka. Ɗaya yana cewa, da aikin su kenan. Ɗaya zai ce, Allah, duk wanda yake ciyarwa ka maye masa, Allahumma ati munfiqan khalafa, wanda yake ciyarwa ka maye masa gurbin. Ɗayan kuma addu'arsa, Allahumma ati mumsikan talafa, ya Allah, wanda ya rowa ya riƙe nashi, Allah ka halakar da dukiyarsa. Addu'ar su kenan. Kaga tunda Allah ne ya saukar da su su yi wannan addu'a, ba zancen Allah ba zai ansa addu'ar su ba. Saboda haka za a ansa addu'ar su. Don haka mu gyara tafiya gwargwadon abin da kake da shi. Karka ce sai na zama mai kuɗi sannan zan yi. A'a, a baka da shi din, in ka samu 50 ka ba da 5 ka riƙe 45, ko ka ba da 10 ka riƙe 40. In ka samu 100 ka ba da 10 ko 20. A haka in Allah ya baka wadata sai ka yi kirkin. Amma a kana haka ɗin nan ka riƙe kam, to shikenan ta wani za ka yi. Ya Allah ya bashi wadata, amma in ya sayi tsaki buhu ɗin nan sai ya je aje a shagon wani. Ina jin na taɓa ba da labarin wannan mutum. Yana aje tsaki buhun a shagon wani, ba wai don baya da shi ba. Kullum washe gari Allah ya waye sai je auna kwanon 11 sai ya zo ya ba su, sai ya yi tafiyarsa. Shi yake dafa wa iyalinsa shayi wai don kar su yi barna, ba wai don ya yi hidima. In don hidima ne akwai lada, amma wai kar su yi barna saboda bai yarda da su ba, zai dafa musu shayi ya yanka musu biredin ya ba su. Wannan ai ya isa haka. Saboda haka mutum ya bayar, musamman gashi muna fuskantar watan Ramadana ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam min ajwadin nasi ko, mafi kyautai ga kowane irin mutum. In Ramadan ya shigo kuma sai ya zamanto karrihil mursala, kamar iska da aka aiko ne, yadda yake yin kyauta. Abin da yake da shi daga shi sai shi, in ya ga kana so sai ya ɗauka ya baka. Ko a nan muka karanta wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da wata riga, wani ya gani ya ce, ya Rasulullah, ka bani. Yana shigowa gida sai ya cire ya sa wata riga, sai ya aika wa mutumin nan wannan rigar. Sai sauran sahabbai suka yi masa magana, kai ya ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam in an roke shi ba zai hana ba, ya ka roke shi kuma ka san yana son wannan rigar? Ya ce, ai ba na roke shi ne don in sa haka in dinga fitowa ba, na roke shi ne don ya zama likafani na, in na mutu abin a naɗe ni da shi. Kuma sahabi da ya rawaito yana cewa ya zama likafaninsa kuma da shi aka yi masa likafani. Saboda haka mu yi kyautayi gwargwado ga waɗanda duk Allah ya danka nauyinsu a hannunmu, na iyaye, ‘yan uwa, iyalai, ‘ya'ya da sauransu, da kuma sauran waɗanda suke mabukata a cikin anguwa da sauran wurare. Mu nemi tsari daga albukhul. Wa a'udhu bika min aljubun. Ya Allah, ina neman tsarinka daga aljubun, tsoro. Mutum ya zama matsoraci, duk wani aikin alkhairi baka ciki don tsoro. Kar in bayar don in tsorata abin nan, kar in bayar don in talauce, wannan matsoro ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Zai ce kar ka bayar zaka talauce, sai ka ji tsoron talauci. An kira sallah da asbahi, kar ka fita akwai barayi, sai kai sallah a gidanka. Go Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man salla subha fi jama'atin fa huwa fi dhimmatillah. Duk mutumin da ya sallar asbahi a cikin jama'a, shi yana wuyan Allah, fi dhimmatillah, wato Allah ya laminci kiyaye shi. In ka sallar cikin jam'i da asbahi, kar ka ji tsoron komai, sai ya tsoratar da kai. Ka je kai wani aikin addini, tsoro zai hana ka. Tsoro, in mutum ya zama tsoraci, ba zai zama wani jarumi wanda zai tafka wani abin alkhairi ba. Eh? A daidai ne ka kulle gidanka, domin akwai azzalumai. Gurgurun yadda abubuwa suke canzo haka za mu canzo mu ma. Za ka fita a gida ka kira iyalinka su kulle ƙofa ta ciki. In kuma baka da iyali ne sai ka kulle kofanka. Ko? Karka ce ai zan je sallah Allah zai kiyaye ni ka bar ƙofa. A wannan bai zama tawakkul ba, wannan ta'akul ne. Wa a'udhu bika min an uradda ila arzalil umri. Ya Allah, ina neman tsarinka da akan a mayar da ni, an uradda, akan a mayar da ni. In kace arudda, ni ne zan mayar. Uradda, a mayar da ni, ila arzalil umri, zuwa kaskantaccen rayuwa. Arzalil umri shine mutum bayan ya girma, in shekaru suka je masa, sai ya koma kamar yaro. Muna gani irin wannan ai da yawa. Mutum ya tsufa, tsufa ta kai masa, Har ya zama hankalin ya gushe, zai ce shi an ce sai ya tafi, ya naɗe kayan shi, 'ya'yan shi su kama shi. Da yawa suna faruwa. Wani an kawo an aje abinci ba zai ci ba, ka zo ka gaishe shi zai ce ka zage shi. In mutum ya haɗu da iyaye irin wannan sai ya haƙuri ya nemi lada wurin Allah, kar ya ce zai ɓata rai ko ya musguna musu. Sosai zai fitsari ya ce ya yi ta ihu makai, wani kuka zai yi da hawaye, ka yi dariya ka ji tausayin shi, don hankalin ya gushe. Ga 'ya'yansa suna da wadata, ta yi ɗansa wani babban mai kuɗi ne ko babban ma'aikaci ne, amma zai ce sai ya yi bara, sai ya fita ya yi can ya ɓata a kawo shi, kai hankalinka bai kwanta ba, dole ka je ka yi aikinka, shi kuma bai haƙura ya zauna ba. Kaga wannan abin da za a nemi tsari ne, Allah ya kare mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umr, Allah ina neman tsarinka akan a maida ni zuwa kaskantaccen rayuwa. Wa a'udhu bika min fitnatid dunya wa azabil qabri, kuma ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar duniya da kuma azabar kabari. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ne rahimahullah ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Addu'a ta gaba kuma Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Wannan hadisin gashi nan takaitacce, Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Wani mutum ne yake wannan addu'ar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi, sai mutum ya ce to irin addu'o'in da kuke yi ɗin nan ni ba zan iya yi ba, sai dai in yi wannan ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mu ma addu'o'in namu duk a nan suke kewaye, roƙon aljanna da kuma neman tsari daga wuta. Wannan shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wannan ita ce Allahumma inni as'aluka aljannata, ya Allah ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka ka tsare ni daga wuta. Riwaya ce ta Abu Dawud da kuma Ibn Majah, hadisi ne mai inganci kamar da Sheikh Al-Albani rahimahullah ya yi bayani. Addu'an mu ta gaba, Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalqi. Kamar wannan wani akwai wani abin da yake a rufe, bi ma'ana Allahumma inni as'aluka bi ilmika al-ghaib, kamar haka ne, ya Allah ni ina tawassuli da wannan. Dama ana tawassuli da sunan Allah ko da zatinsa, ko da siffarsa, ko da wani ibadan da kai za ka yi tawassuli. Ya Allah ina roƙonka da saninka ga gaibi da kuma ikonka akan halittunka, alal khalqi, akan dukan halitta. Ahyini ma alimta alhayata khairan li wa tawaffani idha alimta alwafata khairan li. Ya Allah ka rayar da ni, ahyini ka rayar da ni, ma alimta alhayata khairan li, matuƙar a cikin saninka cikin iliminka rayuwar ce tafi alkhairi a gare ni, Allah ka rayar da ni. Wa tawaffani, Allah ka ɗauki raina. Ba za ku ɗauki wannan ba ko? Allah ka ɗauki raina ma alimta alwafata khairan li, matuƙar a cikin saninka in mutuwar ita ce tafi alkhairi a gare ni, Allah ka kashe ni. Na idza alimta, na farkon ne ma alimta ko? Ma alimta alhayata khairan li wa tawaffani idza alimta alwafata khairan li. Ka ɗauki raina ya Allah in mutuwa ce tafi alkhairi a gare ni. Wannan hadisin wani yanki ne a cikin wani hadisi shi ma. Wannan hadisi ne mustaqil, amma akwai hadisin da ya zo da wannan ma'anar, la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li durrin asabahu, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa don musiba da ta same shi. Ka ce in mutu, kaga addu'a ma aka ce kada ka yi, balle kuma mutum ya je ya yi hangin ɗin kansa, ya rataye kansa, ya sa igiya a daji, ya yi lilo har ya mutu, ko wanda zai sha wata guba, ko wanda zai jefa kansa cikin ruwa ko cikin wuta, ko mata da suke zuba kananzir a kansu don wai ba sa son wannan mijin, su sa wuta a kansu har su mutu, ko wanda zai ɗauki bindiga ya harbi kanshi ya mutu don cewa ga wani abin kunya zai same shi. Wannan kafirai ne suke yin irin wannan, amma abin takaici yau musulmai ma suna yi. Akwai wani kafirin da ya yi, shi ya rubuta ya bari kafin ya yi hakan, sai ya ce to tun da danginsa iyayensa wane duk sun mutu, to me zai yi kuma a duniya, saboda haka bari shi ma ya bi su, sai ya kashe kanshi. Wani kuma don ga wani abu ma'aikaci ne, akwai wata fallasa da za ta same shi, saboda za a yi bincike a ma'aikata, sai ya kashe kanshi. Wani kuma don talauci, wani kuma don hayaniyar matarsa, wata kuma don ba ta son mijin, iyaye sun tilasta ta wajen aurar da ita ga wannan mijin. Sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi mishi azaba ne da irin abin da ya kashe kanshi.
Na? Na'am, ya kai la haula. Duk abin da mutum ya kashe kanshi, in guba ya sha, guba za a shayar da shi a cikin wuta. In kan dutse ya faɗi, akwai dutse a cikin wuta, zai hau ya yi ta faɗuwa. In bindiga ne, akwai bindigan da za a bashi ya dinga harbe kanshi. Azaba ce har Allah ya gama hukunci tsakanin halittu gaba ɗaya, na aljanna su shiga aljanna, na wuta su shiga wuta. Sannan kuma a duba me ya cancanta da shi. Bayan wannan fa, yanzu in mutum yau yayi, in za a yi kiyama nan da shekara 1000 yana cikin azabar har a gama hukunci tsakanin halittu. Sannan tukun a ce to a duba wannan azabar da aka yi mashi kafin wannan sakayyar da aka yi wa halittu ya wadatar? In bai wadatar ba kuma to sai a masa tamdidi kuma. Allah ya kiyaye.
Kaman a wannan bayanin akwai kamar yarinya ya kamar budurwa ce gama neman su sai iyayen suke mata wannan auren. Sai ba ta so. Sai ta zuba kan nata kananzir ta ƙone. Kuma ita ma kamar hakan za ta.
Kamar hakan ne, ai tana da hankali. In ba ta so akwai hanyoyin da ya kamata ta bi. Sai dai iyaye suna da laifi wajen tilasta ta ga auren, domin shari'ar musulunci bata ce iyaye su tilasta wa ya wajen aurar da ita ga wanda ba ta so ba. Malam mai risala ya ce walil abi jabru ibnatihi al-bikr liman sha'a bima sha'a. Uba na iya tilasta yar shi wajen aurar da ita ga wanda ya so, ga kuma sadakin da ya ga dama. Wannan fahimtarsa ne. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tunkahul bikru hatta tusta'zan. Ba za a aurar da ya budurwa ba har sai an nemi izininta. Aisha radiyallahu anha ta tambaya ya ake nema, ya ce shiru za ta yi in don tana jin kunya ne. A yanzu kuma fa wata ma kafin ku nema ma ita za ta kawo mijin ko? Saboda haka in ta faɗa shikenan. In ka samu mata miji ka ce to wacce, ko kuma in tana jin kunyar ta gaya maka, ka samu ko gyatumarta ko wata kawarta ko wasu dai wanda suke jituwa suna bayyana asiri ga juna, sai a tambaye ta ga wane kaza ɗin nan tana so a aurar da ita gare shi, in ta ce ta yadda sai a yi, sai a nuna mata to ke kika yadda, karfa ki zo ki ce ba kiya so. Amma ka zo ka tilasta ta, na ɗaya wannan ko da ta zauna a gidan mijin za ta ji uba ya zalunce ta, kuma gaskiya zaluncin ne. Na biyu, ko ta tayar wa mijin hankali don ba ta son shi, waye dalili? Uban ne. Ko kuma ta je ta halakar da kanta, ƙarshe dai duk zai zo ga uban ne. Amma in ta kai ga abin da zai kai ga kashe ranta, ita ma nata akwai azabar. Wallahu a'lam. Allahumma inni as'aluka, haka ne? Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. A cikin wannan addu'ar kuma zaka ce ya Allah ni ina roƙonka khashyataka, tsoronka. Allah ka arzuta ni jin tsoronka. Fil ghaibi wash shahada, a ɓoye ko a bayyane. Fil ghaibi bi ma'ana fi halil ghaibuba, a lokacin da wato fil ghaibi wash shahada, a zuciya ka ji tsoron Allah, a zahiri ma ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah a zuciyarka, ka ji tsoron Allah a gabanka wajen aiki. Sannan fil ghaibi wa shahada, ka ji tsoron Allah a inda ba kowa, ka ji tsoron Allah kuma a cikin mutane. Akwai wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle zan sani wasu mutane a cikin al'ummata ran tashin kiyama za su zo da ayyuka na alkhairi kamar Jabal Tihama, babban dutse, ga aiki mai yawa, amma Allah zai mayar da aikin nasu ya zamanto haba'an mansura, kamar abin nan ƙura ce hakan nan aka watsar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, ka siffanta mana su don kar mu zama daga cikin su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mutanen da idza khalau bi maharimillahi intahakuha, idan suka kadaita suka wofaita daga mutane, suka je wato inda ba a ganin su, sai su dinga yaye abin da Allah ya haramta. A cikin mutane, mutanen ƙwarai ne, amma an suka kadaita sai su dinga aikata abin da Allah ya hana. Yana da giya a cikin firijinsa wanda ba kowa yake budewa ba, ku ba ku sani ba. Mutumin kirki kuke ganin sa, kuna shawara da shi, kuna menene, in ya je zai kwanta sai ya sha giyansa ya bugu tilip sai ya kwanta ya bacci. Da safe ya tashi ya wanke bakinsa, ba za ku sani ba. Khala bi maharimillah intahakaha. Amma a cikin mutane in ana maganan giya, subhanallah, giya haramun ne, yana mamaki ma masu shan giya, kaza kaza kaza. Ka gani? A cikin mutane zai nuna kyama ga abin, in ya kaɗaita sai dinga aikata abin da Allah ya haramta. Saboda haka wannan hatsari ne. Shine kana roƙon Allah, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina tsoronka, khashiyataka, in zan mai jin tsoronka, fil ghaibi, a ɓoye, wa shahada, kuma a bayyane. Wa as'aluka kalimatal haqqi fil rida wal ghadabi, ya Allah ina roƙonka ka arzuta ni da faɗin kalmar gaskiya fil rida wal ghadabi, a lokacin da ina yadda da abu ko ina fishi da abin. Kana cikin yadda, ana cikin natsuwa, kwanciyar hankali, kana ba da shawara, kana magana, ka zan mai faɗin gaskiya, ko ka fusata kuma ka faɗi gaskiya. Wasu mutane in a kwanciyar hankali ne suke faɗin gaskiya, amma in sun fusata sai su yi zalunci. In suka yi laifi su ɗaura wa wani, in ba su yi daidai ba ma su ce su ne suka yi don a yaba musu. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Saboda haka kana roƙon Allah ya arzuta ka faɗin gaskiya, kalimatul haqqi fi rida, a halin yadda, wal ghadabi, da kuma halin fishi. Wa as'aluka al qasda, ya Allah kuma ina roƙonka in zama mai tsakaitawa. Al qasdu shine kayi abu daidai gwargwadon buƙata. Fil ghina wal faqri, a halin wadata da halin talauci. Don ka wadata ni kar in wuce iyaka. Wani don Allah ya bashi wadata sai ya wuce iyaka, a halin da baya da shi sai kaga shiru. Wa'inda a cikin sanin Allah wasu talaucin yafi alkhairi gare su akan wadata. Saboda me? In an ba su wadatan zai fidda su daga hanya. Saboda hakan Allah ya baka wadata, kar ka yi abin da ba a buƙata. In ka gina gidaje da yawa barkate, to kar ka rufe ƙofa ka bari, ko ka sa mutane ka dinga karɓan hakki na abin nan haya, ko kuma in ba ka wadata ga kuɗin haya, ka sa mutane fi sabilillah su zauna a ciki. Kar ka yi abin da baka buƙata. Saboda haka mutum yayi gwargwado gwargwado. Wannan shine alqasd fil ghina wal faqri, da kuma halin talauci. Don talauci mutum wani in Allah ya daura mishi talauci sai ya wuce iyaka, abin da zai iya yi mai nuna ba zai iya ba, wannan kuma wuce iyaka ne. In a talaucin ne ka yi gwargwadon inda za ka iya, in a wadatan ne ka yi gwargwado iya wato inda kake buƙata. Wa as'aluka na'iman la yanfad, ya Allah ina roƙonka ni'ima wacce ba ta yankewa. Ita ce ni'imar gidan aljanna, ni'imar da ba ta yankewa. Lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Za su dawoma a cikin wannan mazid kullum. Saboda haka gidan aljanna ita ce ni'imar da ba ta karewa. Kuma mutum ya samu ni'imar imani. Kana da imani, wannan imanin samaransa shine gidan aljanna. Saboda haka kana cikin ni'ima kenan da wata ba ta yankewa, kamar yadda Allah yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kaga a duniya ka ji rayuwa mai daɗi, sannan a ƙarshe kuma mutum ya shiga gidan aljanna dalilin iman. Ina roƙonka ni'ima wacce ba ta yankewa. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati. Ya Allah ni ina roƙonka qurrata ayn. Qurrata ayn ana nufin wato sanyin ido, ma'ana kullum mutum ya dinga ganin abin da zai faranta masa rai wanda bai yankewa. Qurrata aini, kullum kana cikin jin daɗi, kullum kana ganin abin da zai natsar da kai. Shi yasa ake cewa ƴaƴa qurrata ayn ne. Kuma qurrata ayn yana cikin gidan aljanna wanda yake bai abin nan. Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada. Ya Allah ina roƙonka yadda bayan hukunci. Ma'ana duk abin da Allah ya hukunta in ya kasance ya zama kana mai yadda. Duk wani abu in ya faru ka zama ka yadda, alkhairi ne ka yadda, musiba ce ka yadda, ka samu ka yadda, baka samu ba don bayya faruwa sai da bi qada'illahi wa qadarihi. Da haka yake kasancewa. Saboda haka ka zama mai yadda da hukuncin Allah da abin da ya gudanar. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut. Ya Allah ni ina roƙonka bardal aish, sanyin rayuwa bayan mutuwa. Bardal aishi ne kwanciyar hankali cikin kabari. Ka mutu ka shiga kabari, ka ga mala'ikun Allah suna tarbanka, ‘yan matan aljanna sun yi ma ado, ya zama kabarinka dausayi ne na gidan aljanna. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wannan shine bardal aish ba'da al-maut. Bayan mutuwa ka zamanto wato rayuwarka tana cikin daɗi, kamar yadda hadithin Uthman bin Affan radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-qabru awwalu manazil al-akhirah. Kabari shine farkon masaukan lahira. Kana shiga kabari to nan ne zaka fara jin yaya ƙarshen naka yake gaba. Fa in naja minha fama ba'daha aysar, aw fa in naja minhu fama ba'dahu aysar, wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashadd. In ya kuɓuta a kabari to kwanciyar hankali ne gaba. Amma a kabarin ma aka ce khuzuhu faghulluhu, A buge shi nan, a matse kabarin, a yi kaza kaza, to kaga musiba ce. Allah ya kiyaye mu. Wa as'aluka ladzatan nazari ila wajhik. Ya Allah, ni ina roƙonka ka dandana min daɗin gani zuwa fuskarka. As'aluka, ina roƙonka, lazzata, jin daɗin, annazari, na kallo, ila wajhika, zuwa fuskanka. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki suna nan suna kyalli, suna cikin ni'ima. Me yasa? Domin sun ga ubangijinsu. Saboda haka muminai za su ga Allah ran tashin kiyama, ganin da Allah shi kadai ya san ya yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan hadisinsa, yace: innakum satarawna rabbakum iyanan kama tarawna hadha al-qamara la tudamuna fi ru'yati, ko kuma a wani hadisin kama tarawna al-qamara lailatal badri. Za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wata a daren 14, ba kwa matsetseniya wajen ganin Allah. In wani abu ne wanda yake guda ɗaya a ƙasa ko a nesa, za ku ce bari in gani, wannan ya ture wannan, wannan ya ture wannan, ko? To amma wata fa, ran da aka ce wata daren 14 ne, za ka ce da Allah ka gafara in ga wata ne? Ba wanda zai ce haka. A duk inda kake za ka ga wata yadda yake. To a nan ba Allah ɗin ne aka kwatanta shi da wata ba, a'a, ganin ne aka kwatanta shi da ganin. Yadda kake ganin wata ba wahala, to haka za ka ga Allah ba wahala, amma ba Allah ne aka kwatanta shi da wata ba. Saboda haka za ka roki Allah, Allahumma inni as'aluka lazzatan nazari, ya Allah ka ɗanɗana min jin daɗin gani, ila wajhika, zuwa fuskanka, wa shauqa ila liqa'ika, ya Allah ka ɗanɗana min ƙauna da so na me zuwa saduwa da kai. Ka zama kana son saduwa da Allah. Ba ka son Allah ne? Eh, muna son Allah. To me yasa ban ma son saduwa da shi? Yanzu mutum yana da mata, ko ka aure, misali ka je Kano ko Katsina ko Bauchi ko Taraba ko Adamawa, ka je kai aure, kai kana garin nan, aka kawo maka amarya, abokananka suka zo suka ce ai mun kawo amarya. To ya kake ji ka je ka ganta, kai mata barka da zuwa? Eh? Ba mamaki kafin ka je a ce Allah ya mata cikawa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Nawa suka faru haka? Akwai amarya ya faru, wani malami yake ba mu labarin irin wannan. An yi aure, ana kwalliya, ana kaza kaza, ana kaza kaza, za a kai ta gidan miji, kawai sai ga hatsari. A nan kasan mata faru ai. Saboda haka ire-iren wayannan abubuwa suna nan da yawa. Uba yana ɗaukan ‘ya'yansa, an yi hutu, za a je gari a ji daɗi, a yi ni'ima, ana cikin tafiya hatsari ya faru a tafi. Saboda haka mutum ya zama yana da shauq. In an ce shauq shine kwaɗayi, tsananin so ga abu, ila liqa'i, zuwa saduwa da Allah. In aikinka yayi kyau zaka so saduwa da Allah, in aikinka baya da kyau ba za ka so saduwa da Allah ba. Kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Duk wanda ya kaunaci saduwa da Allah, to Allah ma zai so saduwa da shi. Wanda kuma baya son saduwa da Allah, Allah ma baya son saduwa da shi. Kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukake yana cewa ba abin da Allah zai yi lalle sai yayi, amma zai yi taraddudi kamar zare ran wanda yake mai imani. Allah yana son ka sadu da shi, bai son ya musguna maka. Mutuwan nan musgunawa ce a gare ka a yayin da ake zare ran, kuma bai yiwa ka sadu da Allah sai ka mutu din. Saboda haka ba abin da Allah zai yi yana taraddudi kuma sai ya yi shi kamar zare ran wanda yake yana da imani. Yana son ka sadu da shi, amma bai so ya musguna maka. Wa shauqa ila liqa'ika fi ghairi darra'a mudirra wala fitnatin mudilla, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba. Wato wani zai ce in mutu ma in koma ga Allah mamana, ba wai don yana son ya sadu da Allah ba, a'a, don wata musiba ta same shi, ko? Saboda haka ne yake so ya koma ga Allah ya mutu. Wani ma shi zai kashe kanshi kamar yadda muka yi bayani. Saboda haka zaka roki Allah ka so saduwa da shi ba tare da wata cuta mai cutarwa ba, ba kuma tare da wala fitnatin mudilla, ba tare da wata fitina mai batar da ni ba. Wani fitina za ta same shi, fitinar ta sa ya bar hanya sai ya je halakar da kanshi. Saboda haka mutum zai roki Allah kuma ya nemi tsari daga wayannan abubuwan. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, ya Allah ka ƙawata mu da ƙawa ta imani. Allah ka yi mana ado, ado na imani. Duk ado ba kamar na imani ba, ko?
Ka sa riga mai kyawu, ka yi menene, duk kwalliyan da za ka yi, in babu imani kana nan kamar me, aw man kana mayitan, kamar mushe kake ko? Amma akwai imani fa, to fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Ba kamar imani. Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin. Ya Allah, ka sanya mu zamanto shiryayyu masu shiryarwa. Kai ka shiryu, sannan ka shiryar da sauran bayin Allah. Wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i rahimahullah ya rawaito da Imam Ahmad. Sheikh Al-Albani ya ce hadith ne sahih, kamar yadda ya kawo shi a cikin Sahih na Sunan Ibn Majah. Al-waqt. Muje addu'ar mu ta gaba. Allahumma inni as'aluka ya Allah, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, kuma kace ya Allah. Allahumma ma yana ɗauke da ma'anan ya Allahu ne shi ma. Bi annaka al-wahid, ya Allah lalle kai ne kai ɗaya abin bauta. Al-ahadu, al-wahid ɗaya, al-ahadu ɗaya tak, baya da na biyu. As-samadu kai ne abin nufi. As-samad bi ma'ana al-maqsud, shi za mu nufa wajen bukatunmu. In kuɗi kake so, wa zaka roka? Mata kake so, ƴaƴa kake so, mulki kake so, lafiya kake so, duk zaka ce Allah. Kowa kenan zai bukace shi wajen addu'a. Alladhi lam yalid shine wanda bai haifa ba, wa lam yulad kuma ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kuma bai kasance ba ga Allah kufuwan tarayya, ahad ko ɗaya bai da sa. Alkufu shine wanda zai yi tarayya yayi daidai kamar Allah, babu. Wajen aure ana cewa alkafa'atu ko, ana dubawa a zama akwai dacewa tsakanin mace da namiji wajen addini, wajen kaza kaza. To Allah bai da alkuf, bai da tarayya. An tagfira li dhunubi shine as'aluka din kenan. Ya Allah ina roƙonka an tagfira li dhunubi, ka gafarta min zunubaina da na aikata. Innaka antal ghafuru, lalle kai kai ne mai yawan gafara, arrahimu kai ne mai jin kai. Wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ne da Ahmad suka rawaito shi. Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne sahih rahimahumullah. Hadisin mu na gaba kuma kusan na kusa da ƙarshe. Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, bi anna lakal hamdu, kuma lalle godiya ta tabbata gare ka. La ilaha illa anta, babu wani abin da za a bautawa, ba wanda ya cancanta a yi masa bauta da gaskiya sai kai ya Allah. Wahdaka, kai kaɗai ne, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Almannanu, mai ni'imtarwa. Almannanu, mai bayarwa. Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamannu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum. Almannan mai bayarwa, almina shine bayarwa, mai bayarwa. Ya badi as-samawati wal ardi, ya wanda ya kirkiri halittan sammai da kasai. Ya zal jalali wal ikrami, ya ma'abocin ɗaukaka da karamci. Ya hayyu ya qayyumu, ya rayayyen sarki. Ya qayyum, ya wanda yake tsayayye. Alqayyum shine wanda ya wadatu ga wani kuma yana biyan bukatan wasu. Inni as'aluka aljannata, lalle ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Ka ji yabon da kai wa Allah, sannan ka zo ka roke shi. Na ƙarshe a wannan babin, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ni ina roƙonka, bi anni ashhadu, wannan kenan du'a tawassul bil imani. Za ka yi tawassuli ga Allah da imanin da kai. Ya Allah ina roƙonka, a wancan da sunayensa, bi annaka Allahu ko, amma a nan inni as'aluka, ina roƙonka. Me yasa kake roƙon shi? Bi anni ashhadu, saboda ni ina mai shaidawa, ina roƙonka da imanin da nake kenan. Annaka anta Allahu, lalle kai kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu wanda ya cancanta a yi masa bauta sai kai ya Allah. Al-ahadu, kai ne kadai abin bautawa. As-samadu, kai ne abin nufi. Alladhi lam yalid, wannan da bai haifa ba, walam yulad, kuma ba a haife shi ba, walam yakun lahu, kuma bai kasance ba a gare shi, kufuwan tarayya, ahadun, ko ɗaya bai kasance gare shi ba. Anan ka roke shi da wannan, inda zaka ambaci bukatarka a gaban nan sai Allah ya biya maka. Domin wannan ita ce addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ismullahi al-a'zam alladhi idza su'ila bihi ajab. In zaka roki Allah ga bukatarka, ka karanta wannan addu'a sai ka ambaci bukatarka. Wallahu a'lam. Naktafi bi hada insha Allah. Ko? Bai je wajen ba ne shi. Na'am. Zaka ɗauki gwargwado dai ka yi. Bayan ka yi tahiya muka ce zaka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi salati gare shi, ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam, fitnatil mahya wal mamat, da fitnati masihid dajjal. Sannan kuma mutum ya roki Allah da wasu daga cikin wa'annan addu'o'in.
Za ka iya ɗaukan ɗaya a wannan sallah, ka ɗauki wata a wannan sallah, ka ɗauki wata a wannan sallah, haka za ka yi. In kuma za ka iya haɗa su gaba ɗaya ka yi a sallah, sai dai in ba kai ne limami ba. In kuma kai ne limami, sai ka ji wani ya yi sallama a baya saboda yawan addu'o'in. Amma in kamar kana sallah kai kaɗai, za ka iya haɗa dukkan su ka yi. In kuma kai ne limami, ka zaɓi wasu a wasu lokutan hakan nan. Wallahu a'lam.
A darasin da baya. Fa akhbirni bi shay'in atashabbasu.
A tashabbas shine abin da zan samu, wato zan lazimce shi, in samu natsuwa da shi, in samu nishaɗi da shi. Wannan a tashabbas, wato abin da zan natsuwan ne dai, ka natsu da shi, kana lazimtan sa kullum kana yi.
Mai tambaya na farko yana cewa mace an shin dole ne in mace ta yi haila, in za ta yi wanka sai ta warware kitsonta?
Babu zancen warware kitso ga mace da za ta yi wanka sabida yankewan jinin al'ada ko sabida wankan janaba ko jinin haihuwa. Ba a warware kitso da aka yi, kawai dai za ta zuba ruwa ne ta bubbuga don ruwan ya shiga. Wannan shine, amma ba zancen, sai dai in an ɗaure da zare, wannan zare da ake ɗaure-ɗaure, to wannan dole sai ta warware, in ba haka ba ruwa ba zai taɓa gashinta ba. Amma in kitso ne haka ta yi, za ta zuba ruwan ne da ƙarfi sai ta bubbuga kawai.
Na'am. Mai tambaya na biyu kuma yana cewa, akramakallah, yaya zaka ce game da yin salati bayan sallama, tunda akwai nassi game da yinsa kafin sallama?
Eto, yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutum ya yi sallama daga sallah baya daga cikin addu'o'in da aka jera su za a yi su a bayan sallah. Ana yi ne kafin sallama. To kayi salati kafin sallama, kayi wa'annan addu'o'in, sai ka zo kai sallama, sai kai addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta maka yin su. Bayan ka idar da wa'annan addu'o'in, sannan in kana so ka ci gaba da yin salati haka, shikenan sai ka yi ta yin salati din, ba laifi. Amma ka lazimta kullum bayan sallah ka yi ta salati ɗin nan. A cikin addu'o'in da suka zo, salati na yi kasancewa ne bayan abin nan, kafin sallama, ba bayan sallama ba. Wallahu a'lam.
Na ga wannan a cikin littafin Ibn Taymiyyah, ya ce kamar ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith.
Idan mutum ya faɗa sau 40 bayan ketowar alfijir kafin sallar asbahi, Allah zai rayar da zuciyarsa, ya zama jin tsoron Allah.
Amma bai kawo wani.
Ni ma na ga wannan bayanin nashi a cikin wannan littafin na Ibn al-Jauzi, Saidul Khatir. A Saidul Khatir na Ibn al-Jauzi rahimahullah ya kawo shi. Idan mutum zai ce ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith sau 40 daga ketawan alfijir kafin kai sallah asbahi, Allah zai rayar da zuciyarka, ya baka kaifin fahimta da sauransu. Na karanta shi lokacin muna jami'a, kuma na ɗan lazimce shi tsawon lokaci, amma kullum ina taraddudin cewa to ina bai kawo hadisin, ga inda hadisin yake ba, ba mu je mun ga inda yake ba. Amma lafazin kam, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith, wannan addu'a ce mai
Azkar na saba wal masa
ingancin abin nake nufi.
Sai dai illan abin da zai jawo
Wace illa?
A ba da ina nufin lafazin a wani wuri akwai, amma da ya ce mai Allah zai arzuta mutum da hankali Ibn Qayyim yake ne ya jarraba kuma wannan ya yi amfani.
Da tsoron Allah. Haka din ne, ni ma na ji wannan din, amma to wato ingancin hadisin wannan shine magana. Amma lafazin mutum ya kama wannan lafazin zai addu'a, gaskiya lafazi ne qayyima, ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghith.
Akramakallah. Game da ainihin kalma wanda ake ce dubur, dubur da ake bayani.
Na'am.
Ka dan so mata bayanin da zo game da abin da malamai suke faɗi game da shi. Kuma akwai askar daban-daban kamar wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarci Mu'az, Allahumma a'inni ala zikrika, zuwa ƙarshe, da sauran askar kamar wanda ake yin su bayan sallama. To ta ne za a iya rarrabe wannan, kuma duka dubur ne ake sawa?
Eh, ai na yi magana, kana nan na yi magana, na ce addu'o'in da suka zo hadisai sun bayyanar cewa za a yi su bayan an yi sallama sarahatan, wannan babu tantama a kai. Amma yawancin hadisan da suka zo da cewa wa'annan addu'o'i za a yi su dubura salati, kamar wannan hadisi na Mu'az, na ce to wasu malamai idan suka zo rubutawa za su ga sun sa a dubur salati kafin sallama.
Wasu suna sawa bayan sallama. Wannan saɓanin ya zo ne dalilin kalmar dubur ɗin. Dubur aqibu shay ne, kad yakunu muttasilan bihi wa kad yakunu munfasilan anhu, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yayi magana a cikin fatawansa. Saboda haka wanda ya zo sarahatan wajen sallah ne mu yi su a wajen sallah, wanda suka zo sarahatan a cikin sallah ne mu yi su a cikin sallah, wanda yahtamilu ne sai mutum yayi inda ya ga ya fi raja a kai ya riƙe, wallahu a'lam. Ba zan iya yankewa ba za ka yi shi a wajen sallah ba. Yanzu haka in kana sallah za ka ji wasu suna yin Allahu anta salamu ka salam bayan sun yi sallama, amma ni kuma na yi ne a cikin sallah.
Na'am. Shine Ibn Taymiyyah a cikin
Cikin sallah tunda duk dubur ne.
Na'am.
Eh to wannan zai ɗauka tunda yahtamil ne, sai ka ɗauki ɗaya daga ciki ko cikin ko waje.
Ibn Taymiyyah
Na na
Shi Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya munakasha akan wannan, akan wanda suke cewa fa iza faragta fansab. Ya kawo bayani mai faɗi da ya kawo annan lafuzan da ake yin su qabla salam din. Kuma ya ce kamar yadda ka faɗa akan malamai sun yi khilafacin dubur ɗin nan bayan sallama ne ko kuma kafin sallama.
Ko kafin.
To har zuwa ƙarshe ya ce amma wannan addu'o'in da ake cewa Mu'az annabi ya masa umarni da abin nan da makamancin su kamin sallama ne, don ba a taɓa samu a magabaci wanda ya yi munakasha akai cewa bayan sallama ba. To ya kawo bayani irin wannan ne.
Jazakumullahu khairan. Hakaza nuridu al-ikhwa al-musharaka fil ilmi wal fa'ida wal istifada.
Aka makalla baban nasa idan yana yawo tsohuwa ce in yana yawo.
Ni nawa baban ya rasu.
Idan aka riƙe shi in ka riƙe shi a gida ba malam dan kar ya fita ya neman shigar.
Eh to in har hankalin ya gushe ta yadda in ya fita bai san ina zai je ba, a kulle shi a gidan daidai ne, sai dai kar a kulle shi kamar a zaman kurkuku haka. A cikin gida dai akwai mutane, amma ta yadda za su kulle kofan ba zai iya budewa ya fita ba. In ya zo zai taba kofan ma a ce ai ba nan ba ne kofan, a nuna mishi wani waje, tunda ba hankalin sai ya koma wani wajen. Amma ka ce za ka kulle shi a ɗaki, kaga ka azabtar da shi. Wannan shine. Allahu alam. Akhir insha Allah. Na'am.
Game da addu'ar da kamar bayan mutum ya yi jinyarsa a hannunsa, malam, tunda mutum zai sa kamar na waje da na waje kuma bayan wayannan addu'o'in da aka yi, za ka iya kawo wani addu'a ka sa a ciki bayan kai wannan addu'a ta ƙarshe?
Wata addu'a daga waje.
Wajen biyan bashi ko wani damuwa ko.
A to duk wannan annabi ya yi su ai. In tashin hankali kake ji ko wane ne wannan hadisin, waye wannan sahabin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gan shi a masallaci ba lokacin sallah ba, ya ce me ya kawo ka? Yace wallahi bashi ne da ya tashin hankali, duyunun wa humumun. Yace ka dinga cewa dubura kullu salatin Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Yace da na karanta wannan addu'a sai Allah ya tafiyar da bakin ciki na kuma ya biya bashi na. Sai kai irin wayannan wayanda suka zo a nasi.
Kafin sallama ne.
Eh, wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.